Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanmu da kasancewa da ku a ci gaban labarin Fatima, wallafar Amira Alƙali, kashi na uku. Shiru ne na riƙe bakin nawa yayin da jini yake tsaftuwa daga bakina. Muryar Yaya Umar na ji ya ce, "Haba mama, ya saki mare ta irin wannan mari haka? Jifa yadda kika fasa mata baki. Ga halin da take ciki, ya kamata ki tausaya mata mama. Wataƙila kuskure ta yi a kalamanta ko kuma shaiɗanu sun shiga kanta." Kallonsa ne na ce, "Babu wani shaiɗani a kaina Yaya Umar. Abin da na faɗa shine gaskiya. Dama na san ba za ku yarda da ni ba." Har zan sake wata magana kuka ya ƙwace mini, hakan ya sa na yi shiru na durƙushe a gurin nake ta kuka na. Kukan da nake yana taɓa zuciyar Yaya Umar sosai. Tsugunnowa ya ce, "Ya Allah, haba Fati, ki shiru mana. Ki nutsu ki faɗi abin da yake faruwa. Me yake samun kanki ne? Mm? Ɗago jajayen idanuwana ne sannan na kalle shi. Cikin ɓacin rai na ce, "Yaya Umar, ko na faɗa ba za ku yarda da ni ba. Don haka kawai ku rabu da ni don Allah, ku ƙyale ni na mutu na huta. Ba zan iya ci gaba da rayuwa a wannan matsayin ba. Wai a ce ƙanin mahaifina shine ya min fyaɗe. Ya subhanallahi, ya Allah ka dube ni." Ina faɗin haka ina kuka. Mama ce ta ce, "Wannan marin da na yi miki kaɗan daga ciki kenan. Ke don uwarki kin isa? Ki wa malam sharri, ki rasa ma wanda za ki wa ƙasafi sai ƙanin ubanki, saboda ke kin ƙare a kwalta ko? Abin da uwarki ta yi shine ke za ki maimaita ko? To ina so ki sani cewa wannan kalma ta zamo ta ƙarshe a bakinki. In kika sake faɗin makamanciyarta sai na kashe ki kamar yadda kike so, kowa ma ya huta. Shegiya maƙaryaciya munafuka kawai." Tana faɗin haka ta kama hannun malam da yake karkarwa yana hararata. Suka shiga ɗaki. Kuka na sake yi, Umma ta zo kusa da ni ta dafa ni. Ta ce, "Fati, ki faɗa min gaskiya. Wannan abin da kika faɗa kin tabbatar gaskiya ne? Kar ki min ƙarya Fati. Idan kowa ya kasa fahimtar ki, ni zan fahimce ki. Kada ki ɗauka abin da na yi miki a baya ki ɗauka ki ce ba zan fahimce ki ba. Fati, duk halayenki ina lura da shi, ba ki da ƙarya. Ki faɗa min gaskiya, kada ki fara ƙarya a yau." Kallonta ne, ban san lokacin da na rungume ta ba, na fashe da wani matsanancin kuka. A zuciyata na ce, "Allah sarki Umma, ban san me yasa nake son ki ba, amma ban san me yasa kike cutar da ni a baya ba. Amma zan faɗa miki ko za ki ƙara yarda da ni." Cikin kukan na ce, "Wallahi Umma da gaske nake, wallahi shi ne, wallahi Allah jiya da na fito fitsari na ji su suna magana da wani. To ni ban san wane ne wancan ba, ni dai na ji suna magana akan ƙungiya ta sa shi, idan bai yi ba za a kashe Yaya Umar da dukanku. Shi ne shi kuma ya ce ba zai bari ku mutu ba, shi ne shi kuma ya zo ya min haka. Ni ban san dalilin su na sa shi ya yi haka ba. Umma ki yarda da ni, wallahi gaskiya nake faɗa." Umma ta shafa kaina a hankali tana tararrashi na tana, "Ishiru, na ji, na yarda da ke. Amma nutsu tukunna, ki ƙara nutsuwa, ki ƙara tunano abin da ya faru." Ƙara fashewa ne da kuka na ce, "Umma, wallahi Allah abin da ya faru kenan. Umma dan Allah ki yarda, kar ki juya min baya ke ma, dan Allah Umma, ki faɗa min abin da yake faruwa da ni. Ki min alƙawari za ki faɗa min gaskiyar labarin iyayena. Ki faɗa min tunda na faɗa miki gaskiya." Amir ne ya ƙaraso kusa da ni sannan ya ce, "Anti Fati, na yarda da ki domin tun lokacin da kika fara magana, na kalli jikin baba sai rawa yake, ga wata zufa tana zubo mishi. Idan ba marar gaskiya ba, ya za a yi haka? Tabɗijan, wallahi Allah na tsani babanmu, na tsane shi har cikin raina Umma, na yarda da Fati zai iya yin komai akan kuɗi, kin san halin shi fa. To amma Fati, me yasa?" Sai ya yi shiru kasancewar ya rasa ma me zai ce. Amira ce ta ce, "To, wannan al'amari dai sai dai addu'a kawai. Ni fa ji nake kamar mafarki nake yi Umma. Baba ne da haka? To amma a wani dalili? Sannan kuma da wa yake magana, su waye suka sa shi hakan? Ni fa na kasa fahimtar komai Umma. Fati, bayan wannan abin da suka faɗa baki ji komai ba?" Girgiza mata kai ne alamar shi kaɗai na ji, bayan shi ban san komai a kai ba. Hawaye ne ya zubo a kan fuskarta ta ce, "To, Allah ka dube mu, ki yi haƙuri kin ji Fati, Allah ya saka miki kin ji.
Ban san me zan ce miki ba, amma an cutar da ke sosai wallahi. Ki yi haƙuri. Tana faɗin haka ta shige ɗakinsu tana kuka. Shi ma Amir binta yayi. Nafisa kuwa in ban da hararata babu abin da take yi. Ta tashi ta ɗauka mayafinta da kuma wayarta. Ta sa takalminta ta fita tana tauna cingan, ko ƙara kallon inda nake bata yi ba. Yayi umarni na ji muryarsa cikin fishi yana cewa, "Ke, gidan uban wa zaki da wannan ranar?" Cewa ta ta mishi wani kallon sama saura ƙasa, sannan ta ce, "Oh, yaushe ka fara tambaya ta ina zani? Ina ruwanka? Da Allah ka dubi kanka. Akan soyayya zaka kashe kanka, soyayyan ma ta wannan ballagazar. Masharranciya kawai. To sharrinki a kanki zai ƙare wallahi." Tana faɗin haka ta fice da sauri domin ta san halin Yaya Umar da zafin zuciya. Zai iya cin ubanta a lokacin nan domin yana cikin ɓacin rai. Ɓangaren Malam Habu da shi da matarsa wato Binta. Binta ce ta ce, "Haba malam, wannan wani irin kuskure ka aikata ne in? Ko ka san cewa shugaba ya faɗa mana idan har yarinyar nan ta buɗe baki ta yi magana, komai zai iya tarwatsewa, asirinmu zai tonu. Me yasa kai haka?" Malam Habu ya ce, "To ya zan yi? Binta, ya kike so na yi? Sun saka ni a gaba, sun ce idan ban yi hakan ba sai sun kashe Umar, sai sun kashe ki, sannan sun kashe. Ya isa haka. Duk wannan barazanar da suke yi akan an ce ka nemo kan jarirai guda 9 shi ne ka kasa? To amma ina mai tabbatar maka da cewa ka tsimaye jiran maganar da za su faɗa maka anjima, domin wannan abin da kai ba shi ne zai sa su baka abin da kake so ba." Amir ne ya zo fita daga cikin ɗakin mamarsa da yake falo ne da ɗakuna guda uku a ciki. Na tsakiyan shi ne na 'yan matan, wato Nafisat da kuma Amira da kuma Fatima. Amir ne ya zo sai ya ji magana, sai ya tsaya a ƙofar ɗakin yana sauraron maganar mama da kuma malam. Mama ce ta kuma cewa, "Malam, ina so a kashe Fatima, domin idan har ta ci gaba da rayuwa, asirinmu kamar ya tonu ne, tunda ta riga ta ji komai." Malam Habu ya kalle ta ya ce, "Binta, kina hauka ne? Kashe rai fa? Eh, tunda kai wannan, uban me ma ba za ka yi ba? To wannan shi ne kaɗai mafita a gare mu. Idan ba haka ba, asirinka idan ya tonu, nawa ma zai tonu. Sannan ƙungiya za ta yi fatali da mu ta kacaccala rayuwarmu. Don haka, ka tsimayi mitin ɗin da za a yi a yau da daddare ƙarfe 1 na dare. Za ka ji abin da za su kuma ce maka. Kai, mun jefa kanmu cikin bala'i." Malam Habu ya faɗa yana zama a gefen gadon matarsa. Mama ce ta ce, "Kaga, zama bai kama ka ba fa. Tashi kawai za ka yi, kuma kada ka fara nadama tun yanzu. Kada ka yi kuskuren da ɗan uwanka ya tafka a shekarun baya. Sanadiyan haka ne ya rasa ransa. Kaga wallahi ina mai gargaɗinka, kada ka fara wannan kukan domin babu abin da zai amfana maka. Tun da ka riga aka fara da kai, to sai an gama da kai. Duk abin da suka saka dole ka yi shi ko ba ka so." Shi kuma Amir da yake a laɓe, jin sun yi shiru ne ya sa ya taho yana kokwanto a ransa. Me aka fara da su kuma ake so a ƙare? Wace ƙungiya ce wannan? Fitowa ya daga ƙaton falon sannan ya nufo inda muke. Kallo na ya sannan ya share hawayensa ya ce, "Anti Fati, ya jiki?" Ni ko na ce da sauƙi Amir da nake a kwance a jikin Yaya Umar. Har yanzu babu inda ya je, yana nan yana ta faman rarrashi na. Sai amma lokacin ne nake jin Umma tana cewa, "Kai ko Faruk, baka da aiki ne? Babu inda zaka je ne? Ya kamata ka tashi ka fita ko wajen abokananka ne. Ku ɗan gaisa." Girgiza mata kai ya ce, "A'a, sai Fati ta warware." Tashi ne na ce, "To ai na warware, na ji sauƙi. Ka daina damuwa fa." Na faɗi hakan ina waskewa, na dinga cizewa, na tashi na dinga tafiya haka. Ta tafiyar tawa dai ba mai kyau bace ba, amma haka na dinga dagewa don ya saki jikinsa, ya saki ransa, ya koma rayuwarsa kamar yadda yake yi a baya. Dan ni yanzu ba ma shi ba, duk wani aure na sanye shi a rayuwata, domin kuwa wannan burin ya riga da ya mutu, an riga an kashe min shi. Duk yacce ne amma ya ƙi fita, haka muka wuni da shi cikin dare ina kwance ba bacci nake yi ba. Hakan ya sa ummata ta zo kusa da ni ta ce, Ba bacci kike yi ba ko? Ya ƙi zuwa ko? Umma, don Allah ki faɗa min abin da kika ce za ki faɗa min. Na faɗa ina gyara kwanciyata. Ɗaga kaina ta ɗora a kan cinyarta, sannan ta ce, zan baki labari kuwa kamar yadda ne miki alƙawari. Ɗazu ne gaba ɗaya na shiga ruɗani. Amma abin da Amir ya faɗa mini, abin ya matuƙar ɗaga min hankali. Maganar ki da gaskiya, kuma zargi ya shiga cikin zuciyata akan Binta da kuma Malam Habu. Me suke shirya waɗannan mutanen? Su waye ne su? Amma yanzu bani da lokacin da zan yi wannan tunanin, zan baki labari kamar yadda kika buƙata. Murmushi ne ya suɓuce min, sannan na ce, to Umma. Umma ce ta fara ba da labari kamar haka. Kamar yadda kika sani Fatima, ni sunana Sa'adatu, sunan mahaifiyarki Maryam. Ni da ita ya da ƙanwa ne. Ita ce ƙarama, ni ce babba. Mahaifinmu, sunan mahaifinmu Malam Ibrahim, amma mutane da yawa suna kiran shi da Alhaji Ibrahim kasancewar ya je ya yi aikin haji. Mahaifiyarmu sunanta Zainab, amma mutane da yawa a garin suna ce mata Abu. Mu haifaffun Goron Dutse ne. A nan muka tashi, kuma a nan muka yi wasan ƙasa, kuma a nan muka ga iyayenmu suna zaune. A wannan unguwa tamu, kowa ya san cewa mahaifina babban mutum ne kuma mai karamci da dattako. Amma kuma mu mun taso ne cikin soyayya da kulawar iyayenmu. Sai dai abin da Maryam ta jayo ta janyo mana kuma ta sa ta ɓata martaban mahaifinmu shine tun lokacin da muka fara zama 'yan mata, Maryam ta fi tara samari a kaina, don kowane banza kula shi take yi, babu ruwanta. Ita in dai zai kashe mata kuɗi, to babu abin da ya dame ta. Tun ina wa Maryam nasiha, amma Maryam ba ta jin shawara. Wani lokacin ma sai ta ce mini Allah ko dan ni ina da baƙin jini ne shi yasa nake so ita ma na goga mata. Hakan da ta faɗa ne yasa na rabu da ita, ni ba baƙin jini nake da shi ba. Amma ba na son shiga harkar da babu ruwana. Idan ana biki, Maryam ce a kan gaba. Gaba ɗaya unguwar kowa ya san wace ce Maryam. Duk inda ka shiga, Maryam, Maryam, Maryam. Kowa faɗa yake Maryam, Maryam, Maryam. Abin nan ya dame ni sosai. Hakan ya sa a karo na ba adadi na kuma kamo ta na ce, Maryam, wannan abin da kike yi ba daidai ba ne ba. Don Allah ki bari, ke ba kya tsoron bakin mutane ma? Mari ta zuba min tana cewa, kada ki sake shiga sha'anina. Na faɗa miki, ki daina shiga sha'anina. Wallahi, wallahi Sa'adatu, zan miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Wace wace irin mace ce haka? Ina ruwanki da rayuwata? Ki yi abin da kike so, na yi abin da nake so. A'a, iyayena sun yi sun bari, ke ma ki ƙyale ni. Abin da nake so shi zan yi. Wannan maganar ta faɗa min, hakan ya sa na share ta, na rabu da ita, na shiga da harkokina. Ba ta son makaranta ko kaɗan. Ba ta zuwa, ko an ce ta je ma in ta je sai ta gudu ko ta biye wa ƙawayen banza su ta shashanci. Har ta kai Maryam tana kula ƙawayen da bai dace ba, ma'ana tana kula 'yan lesbian da kuma matan da suka lalace a waje da kuma 'yan shaye-shaye. Maryam ta koma gata nan dai, ban san a wani jeri zan saka ta ba. Ki yi haƙuri Fatima, wannan shine halin mahaifiyarki lokacin da muna 'yan mata. Lokacin da na cika shekara 20, ita kuma shekarar ta 19 a duniya. A lokacin wani saurayi ya shigo rayuwarmu mai suna Kamal. Kamal ya kasance mutum ne mai son barkwanci da abin dariya. Zuciyarsa fara ce fes, babu ruwansa da mai kyau ko mara kyau. Shi dai kawai idan kana da hali mai kyau yana yi da kai. Hakan ya sa jininmu ya haɗu sosai. Kullum yana zuwa ƙofar gidanmu mu sha hira. Wata rana da daddare, misalin ƙarfe 8 ranar Alhamis, ranar da ba zan manta ba har na mutu. A ranar Maryam mahaifiyarki ta dawo daga wajen shashancin nata, a buge take domin ko bata cikin hayyacinta. Sai jin muryarta ne a kanmu cikin maye tana cewa, kai ka ga ɗan iska, me ya kawo ka ƙofar gidanmu kuma? Eye, kai ne? Tabɗijan, ke wannan ba mutumin kirki ba ne ba, ki ƙyale shi, shege ne. Tana faɗin haka cikin maye. Da sauri na tashi nake kallonta. Hawaye suka fara zubo min akan fuskata. Na ce, Maryam, daga ina kike? Me kika sha ne wai? Kamal ya ce, Sa'adatu, wannan ita ce ƙanwar taki? To ai lokacin da muka yi kamen 'yan shaye-shaye har da ita a ciki. Kallonsa ne na waro idanu. Kamen 'yan shaye-shaye kuma?
Me ya alaƙanka da 'yan shaye-shaye? Murmushin yaƙe ya yi, sannan ya shafo sumarsa mai kyau da sheƙi. Sannan ya kalle ni ya ce, "Ni ɗan sanda ne, kuma aikina ya fi ƙwari akan kama 'yan shaye-shaye. Kin gane yanzu?" Ya faɗa min cikin raɗa. Wannan murya tasa tana dakar min zuciya sosai, haka na daure. Sai na mai da hankalina akan Maryam. Na ce, "Ke Maryam, yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan? Wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu idan Ummu ta ga abin da ya faru, me kike tunanin zai faru? Haba Maryam, kina so ki kashe ta ne?" Da alama abin da nake faɗa ma bata san ina yi ba. Hakan ya sa na je zan kama ta. Sai na ga tana ja da baya. Sai na kalle ta, na ji ta ce, "Ke, ke, dakata na inda kike, kar ki matso." Tana faɗin haka ta limshe ido ta zube a ƙasa. Matsawa ne kusa da ita ne ina kuka ina jijjiga ta, amma daga alama ta faɗi sai barcinsu kamar yadda suka saba. Kama ta ne na ga ba zan iya ɗaukar ta ba kasancewar ta fi ni jiki. Kamal shi ne ya taya ni ya kama ni muka shigar da ita cikin gida. Muna shiga cikin gidan Ummu ta ce, "Ya salam, yaran mama, me yake faruwa ne? Me ya same ta?" Hawayen da ta gani a fuskata ne ya tabbatar mata da abin da ya faru. Muka kwantar da ita a kan tabarmar da take tsakar gidanmu, sannan Kamal ya gaishe da Ummu, sannan ya fita, sai na bi shi. Gaba ɗaya ransa ya ɓaci, ya ce, "Gobe zan dawo, domin ina son magana da ke sosai." Yana faɗin haka ya ja mashin ɗinsa ya wuce abinsa, ya bar ni a tsaye da sakin baki. Hawaye yana sintiri a fuskata, zuciyata tana min matuƙar zafi akan halayen 'yar uwata. Gashi har saurayina wanda nake so na aura, gashi ya kalli halin da take ciki. Wannan wace irin rayuwa Maryam ta janyo mana? La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi. Nan fa na fara salati, sannan na durƙushe a ƙofar gidan namu nake ta kuka. To masu sauraron mu, ku biyo mu a kashi na huɗu don jin ƙarashin labari. Bye!
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu.